Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku inda za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda bayan na je gurin Anwar mun gaisa, sai yake ce mun, "Wai yau ya na ganki haka ne dukkin wani sukuku, lafiya dai ko?" Na ce masa lafiya lau. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya ce, "A'a, akwai magana a bakin nan naki." Na yi murmushi kawai. Ya ce min, "Ina Suleiman?" Na ce yana gida, in dai ba ko yanzu ya fita ba. Na waiga wurin motocinsu, na ga babu tasa, sai na ce masa ai ban gama motarsa ba, ina zaton kuwa ya fita. Sai ya ce min, "Ina fatan dai komai lafiya." Na ce masa lafiya lau. Zai sake magana kenan sai ga Daddy ya fito. Yana ganin mu a tsaye sai ya kiran Anwar. Anwar ya tafi ya durƙusa ya gaishe shi, sannan Daddy ya ce da shi, "Abin da ya sa na yi kiranka, na ga kana zuwa wurin Fatima, kuma ga dukkanin alamu kana son ta ne ko?" Ya ce, "Eh, haka ne Daddy." Daddy ya ce, "To a gaskiya tuni na riga na yi mata miji, inda a ce na san cewa kana son ta da tun da wuri ma zan sanar da kai, don haka ka yi haƙuri, Allah ya haɗa ka da wata ta gari." Shiru kawai ya yi, ya kasa cewa komai. Daddy ya ce, "Ka yi haƙuri fa." Ya ce, "Shikenan Daddy." Ya ce, "Yauwa." Ya koma ciki, shi kuma cikin sanyin jiki ya dawo gurina ya zauna. Ganin da na yi masa sukuku babu wani kuzari shi ya sa ni faɗuwar gaba. Na ce da shi, "Me ya ce maka?" Ya ce cewa ya yi in yi haƙuri, wai ya yi miki miji. Ina jin haka sai na ji wani ɓacin rai ya kama ni. Cikin jin haushi na ce, "Wai su Daddy me suke so su mai da ni ne?" Na ce ba na son sa, ko dole ne? Ya ce, "Ya zama dolen ki yi haƙuri da zaɓin da suka yi miki. Ni dai kin ga in na tafi ba ma zan dawo ba." Amma hakan ba yana nufin mun daina hulɗa kenan da Suleiman ba, domin kuwa Suleiman ɗa ne halattacce. Ni na san irin ranar da ya yi min, kuma ma yana kan yi min. Don haka wannan abu ba zai sanya sanadin rabuwar mu ba, amma zan janye don in daina ganin ki ko hankali na zai kwanta. Bayan an yi miki aure sai in dawo ga abokina, saboda hakan shine kwanciyar hankalina. Shiru na yi ina sauraron bayanansa masu cike da abin tausayi, ganin yadda yake matuƙar sona amma mafarkinsa bai zamo gaskiya ba. Sai kawai ya taso ya zo ya tsaya ya zuba min ido yana kallon yadda na afka a kogon tunani. Ya ce min, "Fatima, zan tafi." Firgit na kalle shi, nan take na ji idona ya soma cika da kwalla. Ya ce, "A'a, haba, ni fa ban ce a yi min kuka ba, don haka a yi haƙuri." Cikin sanyin jiki na tashi, ban bari ya riga ni tafiya ba. Zan shiga cikin gida sai ya kira ni na koma. Ya ce, "Na manta har zan tafi, ban san waye mijin naki ba." Na ce, "Faruk ne." Ya ce, "Au, ashe dama 'yar gida za a yi." Na ce, "Haka ne." Ya ce, "Shikenan, Allah ya baku zaman lafiya." Shiru na yi kawai, ban yi magana ba. Ya kalle ni ya ce, "Shikenan, zan koma." Na ce, "To shikenan, ka yi haƙuri Anwar, babu yadda zan yi ne, domin kuwa ni ma ina jin zafin wannan abu da ya faru, dan dai babu yadda zan yi ne. Ka san duk ɗan da yake neman albarka ba zai ƙi bin umarnin iyayensa ba. Don haka ne ma na yi haƙuri, saboda in na tayar musu da hankali ba riba zan ci ba." Ya ce, "Wannan haka yake, to babu komai, shi dama zaɓin Allah shine zaɓi, zaɓinka ba zaɓi ba ne, don haka Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri." Na ce amin. Ina magana ne amma zuciyata a zalzala take yi, sai faman tafasa take yi. Kawai Allah Allah nake in ga shigowar Faruk domin shaida masa wani saƙon da ke zuciyata. Don haka ina ganin Anwar ya shiga motarsa sai na koma gurin da muka zauna. Na san Faruk ya fita, kuma in ya dawo zai zo inda nake ne. Don haka sai kawai na zauna ina jiran dawowarsa. Ina zaune sai ga shi kuwa a lokacin ya dawo, ƙarfe 5:30 na yamma. Yana shigowa sai na kalle shi na ɗauke kai. Yana hango ni sai ya fito ya nufo inda nake.
Kallo ɗaya na yi masa na ɗauke kaina, domin kuwa ba na son ya ɗauki hankalina. Kafin ya iso inda nake, sai ga wasu 'yan mata guda biyu sun shigo. Suna shigowa sai na ga ya juya gurinsu kawai. Ya jima yana magana da su, sannan ya sallame su ya dawo inda nake. A zatonsa ko zan tambaye shi waɗannan 'yan matan fa, ko in nuna kishi na a kansu. Ni ma dai kawai na san hakan, don haka shiru na yi masa. Ya sami guri ya zauna ya ce min, "Fatima, ga katunan gayyatar don ki raba wa ƙawayenki, kuma ina so in san me kika shirya akan harkar bikin namu." Na ce masa, "Bikin suwa kuma za a yi har ka kawo min katin gayyata?" Ya ce, "Au, baki sani ba, bikin namu mana tsakanin ni da ke." Na ce, "Au, kai har yanzu tsakaninka da Allah kana zaton zan aure ka?" Ya ce, "Sosai ma kuwa, na san zaki aure ni, domin kuwa aure ma kamar an yi shi an gama." Na taɓa baki na ce, "Ina ga dai mafarki kake yi, ba idon ka biyu ba." Ya ce, "Saboda me?" Na ce, "Saboda wallahi babu aure a tsakanin ni da kai." "Kamar yaya?" ya tambaya. Na ce, "Ni dai ni ce mai zama, to ko an yi ma ba zan zauna ba, sai ka yi mamaki na. Ina so tun wuri ma ka janye wannan maganar, domin kuwa in har baka janye ba za ka zo kana yin da na sani." Ya kalle ni yana murmushi ya ce, "Ban taɓa yin da na sani ba, kuma ba zan yi ba insha Allahu har ƙarshen rayuwata. Ina ji a jikina aurenki nasara ce da tarin albarka babba." Na ce cikin ɗaga murya, "Duk nasara da albarka ba za su wuce na samun zuri'a ta gari ba. To kai yaushe kake da lafiyar samun zuri'a bayan son zuciyarka gami da cuta da yaudara sun taru sun ziga ka, ka kashe ƙwayoyin haihuwarka, sannan kuma ka ce za ka yi mafarkin samun albarka? Babu, ta yi maka nisa." Yana jin haka sai ya miƙe cikin sanyin jiki gami da bar min katin gayyatar. Ya ce, "To ga su nan dai na aje miki, don haka ki yi duk abin da ya dace, zan wuce ciki." Na ce, "Lallai ka ajiye wa masu sharar gurin nan, ruwansu ne su baka abinka, ruwansu ne su sanya shi a kwandon shara." Yana jin abin da na ce sai kawai ya tashi ya wuce gami da ɗaukar katunan gayyatar nawa ya shiga ciki da su. Masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.